Rayuwa kenan.
Nafisa. Sakamakon wallahi ko bacci nake yi babu abin da yake dawo mini cikin zuciya face sunan Bello. Nakan yi mafarki wallahi na Bello. Na kasa samun kwanciyar hankali kwata-kwata a cikin rayuwata. Nafisa, wai menene mafitan wannan al'amarin ne da yake ta kai yake kawowa?
Ina so ka cire Bello daga cikin tunaninka. Saboda ni na manta da wani Bello ma. Waye Bello kuma?
Hai. Cire Bello a cikin tunanina abu ne mai wuya. Domin ko Bello takadiri ne. Ba mutumin kirki ba. Domin ko ba aboki.
Wato ina so in maka kalle. Wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Ina so ka sa kunne ka ji ni sosai da kyau. Yata na riga na yi mata miji. Na yi mata miji, karin ƙara ganin ka a ƙofar gidana daga yau ɗin nan. Zara na ƙara ganin ka a ƙofar gidana, to wallahi wallahi ina tabbatar maka duk irin wulaƙancin da na yi maka, to kai ka jawo kanka. Kai ne ka jawo kanka. Ina fata dai kunnen ka ya ji maganar nan. To idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Kai kuma shiga.
Za ka kawo ɗanka babu ci ba tufa da su'ali ba ziyarar ɗanka. Rayuwa kenan. Ka duba zamani.
Ashe kuma abin da ya faru kenan, wakin rabu da mijinki. To, Allah ya sa shi ne mafi alheri.
Amin ya Amin ya rabbi.
Allah ya sa shi ne mafi alheri. Kai ki to komai a duk abin da ya faru da sanin Allah, a yi hankuri. Allah ya sa shi ne mafi alheri. Ya Allah, Allah zaɓe miki nagari. Allah zaɓe miki nagari. Allah mai miki da dukunsa.
Amin ya Amin.
fi shi. Ya Allah.
Amin.
Ki shigo ki sha ruwa.
Na yadda ke mace ce. Har yanzu kwakwalwarki akwai datti. Ya kamata na wanke miki shi. Kin manta kishin da namiji ne? Kin yadda kenan mu ci gaba da rayuwa a cikin kunci ni da ke? Na ci gaba da zuwa ƙofar gidanku Bello yana azabtar da tunaninmu ni da ke? Ba kya ganin irin kunci da raɗaɗi da ke fuskanta daga wajen iyayenki, musamman mahaifinki a kaina? Shi sa na kawo ki duniya ta domin mu rayu cikin salama ki. Nafisa, a duk lokacin da na kira ki, kika ɗaga waya, abin da nake nufi shine ki zo nan wajen, shine meeting point. A nan za mu ci gaba da rayuwar mu ni da ke cikin aminci ba tare da samun tsaiko ko wani barazana ba daga wajen iyayenki. Da fatan kin fahimta.
Wannan kalaman naka shi ke tabbatar min da cewa kana so na, saboda kishi yana ɗaya daga cikin nasarorin ƙauna. Na yadda a duk lokacin da ka kira ni zan zo.
Nafisa, ina son mu rayu da ke cikin salama.
Alƙawari ne, ba zan taɓa juya ma baya, saboda rabuwa da kai ba abu ne mai sauƙi a gurina ba.
Na yi alfahari. A duk lokacin da na so ganin ki, zan kira ki. In na kira ki, wannan wajen shine meeting point. Domin mu ci gaba da rayuwar mu cikin salama ni da ke.
Na amince, ni kuma zan zo.
Na farin ciki.
Na fi ka farin ciki.
Da gaske?
Zinariya ta. Na zo ne in sanar da ke irin halin da na tsinci kaina a ciki jiya. Ina mai tabbatar miki da cewa jiya na yi mafarki. A mafarkin nan kuma na aure ki. Kin zama matata, na zama angonki.
Allah, ashe ka mafarki jiya, to maybe dai ka gama ranar mutuwar ka ne, dan ba dai ni ka gani ba.
Ina so ki sani, gaba ɗaya karatun ki da kika yi, ni nake biya. Duk wani ɗawainiya wanda kike yi na rayuwarki, na riga na ɗauke ma iyayenki. Hatta karatunki na jami'a da kika yi, na biya. Duk wani walwala da kike da wasu buƙatunki, ni nake biya miki. Amma na yi mamaki da irin wannan furuci yake fitowa daga bakinki.
Sakallahu hairan. Matsiyaci ba? Kai saraka wallahi tallahi dan ban saka ba. Ban saka ba sanda ka zo yi ko baka nemi shawara ta baranta na ma ka ce ni na saka ko? So kai saraka.
Baby.
Bulumboti.
Ni ne mai mai da dutse zama kendir kuma na kunna shi haske.
A duniyar mahaukata ba?
Da sannu za ki fahimci irin zunzurutun su ƙauna da nake miki da kuma soyayya.
Halan da yau baka sha maganin ka da safe ba ko ka fito ko? Ka ji?
Irin wannan murya, sautin muryanki da nake ji, nakan ji sanyi a cikin zuciyata.
Awa, da ka mutu kowa. Ko ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu na maka lasu wani kenan in ka ji ka ji kenan. Wallahi ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu sai na sa maka matsiyacin doka wallahi.
Lallai wannan ya tabbatar min da cewa har yanzu kina da ƙarancin shekaru.
Dabino.
Wanda sai na yi da gaske kafin ɗora ki akan turban da ya dace. Amma ba zan gaza ba saboda ina son ki baby.
Allah ta matsa mun baki duk wari kamar kana yin bai. Wallahi sai tsinka maka mari a nan gurin. Gidan mu ai kaga sai na sa maka matsiyacin duka ka ƙara zuwa. Mahaukacin banza.
Barka dai, Sadiya.
Dama Umma ta gaya min za ka zo.
Wannan haka ne. Sadiya, na zo ne bisa umarnin mahaifiyata da ta yi mani na cewa na zo na ganki. Shi sa na zo. Amma na yi rashin sa'a da na same ki. Domin ko Sadiya, abin da nake so na tabbatar miki da shi a hali yanzu shine bana daga cikin mazajen da suke ba da goyon baya ma matayen da suke kashe aurensu domin cimma buri. Kin kashe aurenki ne domin biyan bukatan zuciyarki a kaina ko? Mafarkin da kika daɗe kina ɗauke da shi a zuciyanki ko? To ina so na sanar miki da cewa ba za ki samu wannan biyan buƙatar ba, domin kuwa na riga na yi shimfiɗa a cikin zuciyata ma wata, kuma ita nake so ta zo ta zauna a ciki, ba ki ba.
Ba na jin daɗi a duk lokacin da aka min wannan furucin. Ba daɗi na ba ne a ce yau na kashe aure na zo na samu iyayena a gida. Amma ina son ka bani dama in faɗa maka dalilin da ya sa na rabu da mijina.
Bana da lokacin sauraron wannan, Sadiya, domin kuwa na san ƙudurin zuciyanki tun a baya. Sai dai ki sani, kamar yadda na sanar da ki, lokuta na suna da matuƙar amfani a wajena. Ina da abin da nake so na yi a hali yanzu. Na zo ne domin cika umarnin uwa, kuma Allah ya sani na cika umarninta kamar yadda ta umarce ni. I have something doing. I'm going.
To, sannu da zuwa, kai ne a gidan namu? Yanzu? Ka san ɗaurowa take ake ɗaura alƙali. Har yanzu na ji. Ina nan ina ƙoƙari. Ba ƙoƙari ya kamata kai ba. Zartar da hukunci ya kamata kai. Kai ka san ko ni waye Bello. Duk girman garin nan ba wanda ya isa yanke hukunci ya tsallake. Kuma ai na ga hanya mafi sauƙi na kawo maka, wanda idan ka ƙi da kai da iyalan naka ka san zan iya cinye ku. Ka yi haƙuri, duk abin da ka ce in yi, zan yi ƙoƙari in yi. Ka sa ranka a ruwan sanyi zuwa gobe in ji an ɗaura aure. Ayirri Bello ya ambace. Ba nuri.
San da zuwa.
Shalele.
Alhaji Bello ko?
Ƙwarai.
Da fatan ka zo lafiya.
Ƙwarai. Bello, duk faɗin karkarar nan, ko in ce duk faɗin garin nan, ba wanda bai san waye Bello ba.
Dama labarinka ya fi ganinka. Ina yau ita jin labarinka, amma sai yau na ganka. Kuma na tashi ganinka a yamutse. Ban yi tunanin zan ganka haka ba.
Bello kenan. Ni tun da nake a matsiyaci na nake sai tarin kuɗi. Kuɗi nake da su a kwance. Naga me zan yi da kuɗi? Wannan taimaka ma al'umma ire-irenku, kuma ku ɗanɗana daɗin arzikin da nake da shi domin gobe ku yi alfahari da Bello.
Gaskiya na yi farin ciki da wannan kyautan da ka bayar ɗin. Amma ya kamata ka kai wa wanda suke da buƙata, domin muna da tarin arzikin da ba mu san adadinsa a gidanmu ba.
Haba shalele, ai kogi bai ki daɗi ba. Wannan motan ai naki ce, sannan kuma da saƙo a ciki. Duk naki ne shalele. Kuma na miki wannan kyautar ne ba don komai ba sai don babanki amini na ne. Ina ta neman hanyar da zan saka mishi. Ga babban dama ta samu, sai na ce to burin ma ƴar shi wannan gudunmawa don ya ji daɗi.
Ikon Allah. To, wannan abin da abin mamaki. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kuma kina ganin Bello, ko keke ban taɓa siya ba. Da niyan wai dan in ji daɗi. A hakan nan, a haka nake rayuwa na. Kin ga ba matsi ba takura. Ko shalele?
Ikon Allah. Mun gode.
Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.
Ina ma da zan gani tare da ke a daidai wannan lokacin.
Hankalinka zai kwanta, domin a duk lokacin da kake son ganina za ka gani, domin zuciyata da taka tare suke bugawa.
Ina ma da ina da zuciya irin yadda maza suke da ita. Da na sanar da ke Zubaida ina ƙaunar ki.
A'a, Allah ba shi ya saukar mana da wannan jarabawa ba, domin ban yarda da ita ba. Don Allah ya riga ya karɓi abinsa da ran jiya. Sadiq, Sadiq, Sadiq! Ba za ka mutu ba. Muna nan tare da kai, za mu ci gaba da rayuwa a doron ƙasar nan. Doctor, na ajiye nake.
Mun gode, doctor.
Kenan. In baka so ‘ya'yanka ba, wa zai so maka? In baka riƙe ‘ya'yanka ba, wa zai riƙe maka? Shi rayuwa sirri ne, ni zana so mu gane. Rayuwa nazari ne, amma in mun gane.
Rayuwa kenan, Rayuwa kenan.
Almajiri ba bawa ba, ba abin kyama ba. Almajiri shi ma ɗa ne, kamar kowa duba.
Rayuwa kenan.
Rayuwa,
Rayuwa kenan.
Rayuwa,
Rayuwa kenan. Rayuwa kenan.
Ka duba zamani, lamarin ga yayi muni, iyaye da 'ya'yansu samsam ba su jin kansu, sun rasa duka gatansu, har ma da danginsu, ƙarshe iyayensu. Zan so mu dudduba.
Rayuwa kenan. Rayuwa kenan. Rayuwa
kenan. In baka so ‘ya'yanka ba, wa zai so maka? In baka riƙe ‘ya'yanka ba, wa zai riƙe maka?